Shekara 3 muna soyayya da kai. Duk baka san bana cikin tsarin matar da zaka aura ba sai yanzu. Gaskiya ne.
To amma na taɓa miki magana aure ni, ko mun taɓa tattauna magana aure da ke?
Maza?
Kawai dai ba muna soyayya ba ne? Yanzu me wani kula bana baki? Ina ce shekaran jiya na canza miki waya.
Namiji ɗan kunama, namiji hankaka, gabansa fari bayan shi baki. Duk yadda kai da jaki sai ya ci kara. Wallahi ko goya su kike a baya, wata rana sai sun sulluɓe sun faɗi sun ce baki taɓa musu komai ba a rayuwa.
Yanzu ni ke kira jaki, Ummi?
A'a, ba jaki ba, hankaka mai da ɗan wani naka.
To sai haƙuri, sai kaddara. Ai kin ga ban cuce ki ba, miki dunku ba. Na fito na faɗa miki gaskiya, kuma ina miki fata Allah baki miji na gari ki aure. Tunda ke kin tashi aure.
Kuma eh, na tashi aure. Kuma na rantse da Allah kai zan aura.
Ni gashi na ga miki, ni fa gaskiya ban tashi aure ba, kuma ko na tashi aure ma nan da shekara 4, wallahi tallahi ke baki daga cikin tsarin matar da zan aura.
Ko?
Gaskiya na ga miki.
To Fahad, ina ganin ana aure a kiyama shine zaka yi.
Eh?
Amma wallahi a wannan duniyar na rantse da Allah ni zaka aura.
Action.
Baka shirya aure ba kace ko?
Eh, ba yanzu ba gaskiya, nan da shekara 4, kuma ko na tashi auren ma baki daga cikin tsarin matan da zan aura.
Amma ai ka shirya yin abin kunya.
Na me?
Ka shirya tonon asiri.
Kamar ya?
Ka shirya lalacewa idon duniya ina.
Ni ban gane me ke faɗa ba. Ni dai na ce miki ban tashi aure ba, kuma abun kunya Allah ya rufa min asiri, ba wanda ya sai tona min asiri.
Gaskiya kan Allah ya rufa ma asiri, tunda iya wayana ne wannan bidiyon yake. Na san wannan ranar za ta zo fa.
Kai, bari in ɗan sha zuman nan. Gaskiya yaron nan ya daɗe yana burge ni, don haka dole yau in ɗau fansa ta da nake zan ɗauka. Wai har yanzu baka gama wankan ba ne, sai ka ce kana canza fata?
A'a Hajiya, gani nan ina yi, yanzu zan fito.
Ke to ɗan yi sauri mana. Dole ɗaukan fansa. Ina wayanka yake?
Wallahi ƴar ƙaramar waya ce da kika kira ni ne, shine sai na miƙa ta a gurin caji.
Ok, to wannan Samsung ce A15, aƙalla za ta kai ƙasar 200,000 da wani abu. Na mallaka ma ita. Idan ka tashi tafiya ka tuna min, zan baka kwalin waya.
Yanzu wannan Samsung ɗin mallaki na ne ta wuce?
Hai, me yasa kake maimaita? Yanzu na baka ita halal malak. Kai, ni fa ban gaya ma wani abu. Daga ₦1 har miliyan zan iya kashe ma. Kai ƙarshen tuka tiki ka nemi location wanda ya ma. Zan kama ma shago.
Kai, manyan inji ne fa a cikin shagon nan fa.
Zan buɗe ma shago. Ka nemi location ɗin da ya yi maka.
Yanzu za ki buɗe min shago?
Ƙwarai da gaske. Ko kana ganin ƙarya nake yi ne?
A'a, ni ba wai na ce ƙarya ba ne, amma akwai inji manya-manya fa, kuma kuɗi ne sosai ake sai da su.
Nawa ne injinan? Ina dai ba za su haura biliyan ba. Ina da shi zan maka. Ni fa na ce ma zan ma, ba fa wai kai ka.